Mu. Barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mu mai farin jini ta Hutsar Fati Hausa TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ƙungiyar Asiri kashi na 7. Ko da ya isa gidan, mai gadi ya buɗe mai, suka gaisa, sannan ya wuce ciki. Yadda ya rufe ƙofar haka ya same shi, alamar ba a taɓa ba. Buɗewa ya shiga, ba shiru, babu kowa a falo. Ya shiga ƙwalawa Mami kira. Shiru. Har ɗakin ta ya shiga wayan, kuma babu kowa a toilet, har ƙasan gado da closet. Ya duba ba kowa, kuma ba alaman an fito ta window. Ya nufi ɗakin baccin su, yadda suka bar shi haka yake. Ko ina ya duba a gidan har can baya harabar babu kowa. Nan hankalin shi ya fara tashi. Ciki ya koma ya ɗauki riga doguwa, zani da hijab na Zainab da wayoyinsu, ya nufi wurin mai gadi, wayar shi na kunne yana kiran hajiyarsu. Ya iso wurin kenan ta ɗaga, "Am, na ce ko kin aiko direba ya ɗauki Mami ne?" "Saboda me zan aiko direba? Bayan mun gama magana na ce ka kawo min ita da kanka, ko amsa ni ka yi?" "Inna lillahi," ya furta, "me ya faru ne?" "Ba komai, dama na dawo gida ne ban ganta ba." "Baka me ba?" "Wallahi ƙarya ne, duk inda jikata take a cikin garin Abuja sai kun fito min da ita." Ta kashe waya. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana, bai san lokacin da ya jingina da jikin ɗakin mai gadi ba. "Ranka ya daɗe, me ke faruwa? Kai zan tambaya tun da kai ka kwana a gidan." "Wallahi ranka ya daɗe, jiya ban yi bacci ba a gidan nan. Wasu abubuwa na ban al'ajabi ya faru, wasu koke-koke kamar na dabbobi ko jinnu. Dai gashi nan har asuba na yi na yi in shiga ciki in duba halin da yarinyar nan ke ciki. Wuri a rufe, wayarka da na uwar gida bai shiga, shi kenan nawa ta ƙare domin ɓata cikin gidan, babu inda ban duba ba, wallahi ba kowa." "A'a ranka ya daɗe, ka sake dubawa." Ya nufi cikin gidan yana ƙara duddubawa. Ya ɗauki lokaci sannan ya dawo cike da tashin hankali domin bai ga kowa ba. Muhammad ya ce zama bai gan shi ba bare ya duba maƙwabta, duk da estate ne babu wanda ke damuwa da wani. Haka ya rinƙa yawo cikin unguwa har cikin gari gidajen 'yan uwa a ce bata zo ba. Ko da ya isa likita ya shiga tambayarsa. Tafiya na gaggawa ya kama shi, zai shiga garin Minna, saboda su ya shigo, kuma har ya zauna da Zainab a ofis ɗin shi Muhammad ya dawo. Ya shigo ɗakin babu kowa, ya tambayi nurse ta nuna mai ofis ɗin da ake jiran shi. Da sallama ya shiga, suka gaisa, ya nuna mishi wurin zama. Bayan ya kulle su ne wani lokaci ya fara magana. "Kun taɓa amfani da wata hanya na tsarin iyali ne?" Daga sama tambayar ya zo musu. "Eh likita, a farkon aurenmu na yi tubal ligation wanda zaɓin mijina ne. A cewar shi sai mun more rayuwar aurenmu za mu fara tara iyali. Na goyi bayan shi duk da an faɗa mini illar da ke ciki saboda ina burin komawa makaranta." Jinjina maganar ya yi, "Amma haihuwarki nawa?" "Ɗaya." "Kuma ba ki samu wata matsala ba tunda daga rainon ciki har haihuwa?" "Gaskiya na wahala matuƙa, wanda da ƙyar na haihu da kaina. Maganar gaskiya tun kafin batun kun afka babban kuskure, domin shi tsarin iyali irin wanda kuke yi ba kowace irin mace ake wa ba. Hasali ma sai wacce ta tara iyali sosai kuma ta tabbatar ba ta buƙatar wani haihuwa har ƙarshen rayuwarta. Kowace rainon ciki da haihuwa ke zuwa mata a wahalce, har wurin haihuwa takan yi yunƙurin rasa ranta, sai an mata aiki. Su ne irin matan da ya dace su ɗauki irin wannan tsarin iyalin na ɗaurin bakin mahaifa. Domin idan aka yi wa mace irin ki wannan tsarin, gaskiya da wuya ta isa ɗaukar wani cikin, saboda an ɗaure bakin mahaifar, babu ta inda maniyyi zai shiga ciki, illa ya taru ne a saman mahaifan, wani lokacin ya bi jiki ɗan adam ko ya fito a lokacin jinin al'ada. Illolin shi na da matuƙar yawa da hatsari, ciki kuwa yana taɓa inda fitsari ke taruwa a jikin mace, bladder, da ma.
Da magudanan jini. Ciwon mara mai tsanani har ƙarshen rayuwar mace. Idan kuma Allah ya nufa kin samu ciki, zai rayu ne a wajen mahaifa, wato ectopic pregnancy, wanda zai zo da matuƙar wahala tare da barazanar tafiya da rayuwarku. Idan ya kai ma lokacin haihuwa, sai an yi aiki ko a rasa ki ko abin da ke cikinki. Wannan ne ya sa cikinki na farko ki ji wahala sosai. Ya taimaka kin rayu da abin da ke cikinki. Yanzu dai a taƙaice kina ɗauke da ciki sati 6 a wajen mahaifa. Ectopic pregnancy, ciwon mara da kika yi fama da shi yana daga illar tsarin iyalin da kika yi, shine har yake barazanar lalata cikin. Allah ya taimaka, duk da ya fara zuba, mun dakatar da shi ta hanyar wani allura wanda kuka saya 35,000. Yanzu cikin na lafiya, za mu ba ta hutu na wata 5, bed rest, idan a nan kuke so ko a gida. Abin da ake buƙata dai ku ya kasance kada ta ɗauki spoon, kada ta ɗauka da hannunta har cikin ya shiga wata 6. Saboda tsabar farin ciki kuka ta shiga yi na farin ciki, shi kuwa baki ya kasa rufuwa, ya ce da likita a ba su sallama, zai koma gida da ita. Za a kula da ita sosai. Shawarwari ya ƙara ba su da magungunan da za ta yi amfani da shi, sai sallama. Sun fito ne take tambayar shi, ina mami? Ya tsinci bakin shi wurin cewa tana wurin Hajiya, can za mu yanzu haka. Shiru ne ya biyo baya, kowanne da abin da yake tunani a cikin zuciyar shi. Har suka isa babban gida, ya yi hon, mai gadi ya buɗe tare da mishi barka da zuwa. Tunda suka aje mota ya taimaka mata ta fito, samarin da ke harabar gidan suke mata Allah sanya albarka. Da yake ya kira kowa a waya ya faɗa musu, sai dai ta murmusa domin tana da alkunya. Shi ke washe baki yana amsawa har suka wuce inda mutane suke. Saura ƙiris su isa sashin Hajiya Lanti. Ya ce, "Darling, bari in ɗauke ki, na san kin gaji da yawa ko?" Waro ido ya ta yi waje. "Don Allah ka rufa min asiri, ina da kunya." "O, ni ne mara kunya ko? Wai na ga ko irin ɗan alkunyan nan babu, sai washe baki kake kana amsa gaisuwa." Azi, Allah ya amshi addu'ar mu na tsawon shekara 15. Yau ya azurta mu da samun namu rabon, jinin mu babu sirki. Kin ga kuwa ba zan zama butulu ba, ko? Haka ne, Allah ya inganta mana, ya sa rabo ne. Yauwa matata. Amin summa amin. Daidai ƙofar Hajiya ya tura da sallama, hannun shi ɗauke da kayan Zainab. Tana zaune a falo tare da matar Umar da yaranta suna karin safe. Wurin Zainab ta nema a ƙasa, ina kwana Hajiya? Ina kwana Anti Bilki? Hajiya bata amsa ba, ita Bilki ce ta amsa cike da baƙin ciki. Cike bakinta cike da ƙosai da kofin kunun gyaɗa gabansu. Yaran kuwa shayi suke sha. Wannan ya zama ɗabi'un surukan Hajiya, Hajiya Lanti. Banda Zainab, kusan kullum za su kwaso yaransu, a gidan za a karya, a ci na rana har na dare. Idan mazajensu sun shigo nan za su ci, sannan su kwashi matayensu a tafi gida. Idan lokacin makaranta ne, iyayen na wurin aiki, daga makaranta ake ɗauko yaran, gidan za a zube su, sai dare a dawo da su. Gaisawa suka yi da Muhammad cikin girmamawa har da addu'ar Allah raba lafiya Bilki ta yi. Hajiya ta tsare gida hankalinta kwance tana karyawa, har ta gama suna zaune. Mai aiki ta kwashe kayan, sai lokacin ta ɗago ta kalle su da kyau. Idanunta ƙur a kan cikin Zainab, daga bisani ta ce, ina mamin? Kallon juna suke shiga yi babu bakin magana domin Hajiya ta tsare su da idanu. Zainab ma kallon tuhuma take mishi. Cikin inda inda ya ce, ai na ɗauka tana nan wurinki. Da ka kawo ta yaushe? Ta daka mishi tsawa, a yi haƙuri dai Hajiya. Wallahi ko da na koma gida mun duba sosai da mai gadin, bata nan. Inda na san za a same ta na je, bata nan. Ƙarya ne wallahi, kun yi kaɗan. Daga matarka ta samu ciki sai a iza mun jika saboda ba a san ta kuke ba san ta kuke yi ba.
Miƙewa ta yi, na baka awa ɗaya, duk inda take ka nemo min ita. Tana kaiwa nan ta wuce ɗaki ta cikin tashin hankali. Zubewa ta yi bisa gwiwarta, hannunta duka saman kanta na sosai ta riƙe shi domin yana juya mata. Mami, mami, ina kika shiga ne? Idan kika yi nisa da ni asiri na zai tonu. Ke ce rufin asiri na, shekara 20 kenan ina ɓoye da wannan sirrin. Don Allah kada ki guje ni, zan tozarta a idon duniya. Domin ke ce maganin matsalata. Cikin nan na jikin Zainab ba ƙaramin barazana ba ne a gare ni. Kamar wacce aka tsikara ta miƙe zuwa falo da kamar wacce aka tsikara ta miƙe zuwa falo. Daga nan suka jiyo muryarta tana, ka tashi ka nemo min jikata. Zan ci gaba da riƙe matarka a gidan nan har sai ka gano inda mami take. Cikin tashin hankali Zainab ta kalle ta domin jin abin da take kamar wasan kwaikwayo. Ba a ga mami ba, ita ce za ta zauna a gidan Hajiya har nan da tsawon wani lokaci. Yana miƙewa ita ma ta miƙe, ƙafata ƙafarka, wallahi ba zan zauna ba, duk inda aka kai min yarinya sai an fito da ita, domin na lura kaf ahalinku babu mai sona da ci gabana, ana baƙin ciki da farin ciki na. Dakata Zainab, ya daka mata tsawa. Da wanne zan ji ne saboda Allah? Duk wanda ya fi muhimmanci. Lallai Moha, a gaban ka Zainab take ci min mutunci? Kana kallo? Ki yi haƙuri Hajiya, mu yi abin da zai fishe mu. Ya zama dole Zainab ta zauna a gidan nan domin ba ta da lafiya. Zan fita neman mami. Wallahi ba zan zauna ba. Garinmu zan koma kuma tare da 'yata. Kada ki je ko ina ko ina. Allah Zainab, zan mummunan saɓa miki idan kika bar gidan nan. Ai ba yau ka fara saɓa mun ba. Hanyar waje ya nufa, ta bi shi a hanya. Bayan hannun shi ya sa ya buge ta. Jiri ya kwashe ta, nan take ta dafa bango tare da yunƙurin sake bin shi. Aiko ƙafa ya saka ya shure ta a gefen ciki. Ƙara ta saki tare da dafa wurin, nan take ta fita hayyacinta. Hajiya na zaune zuciyarta farfarin ciki, burinta Zainab ta fice daga rayuwar ɗanta domin ita ɗin barazana ce a gare su. Bilki dai tausayin Zainab ya kama ta domin a gaban Hajiya ne kawai take nuna mata ƙiyayya. Cikin zuciyarta tana matuƙar santa da tausayin gudun ɓacin ran Hajiya ya sa ba ta nunawa. Mai aikin Hajiya Mariya da yanzu direba ya sauke ta sun dawo daga kasuwa, tun da suka shigo komi akan idonta ya faru. Har Muhammad ya shiga mota zai wuce ta isa wurin Zainab tana mata sannu. Ta kama ta zuwa shashin Hajiya Mariya. Lokacin hankalin Hajiya Lanti na kan yaran Bilki da suka fara kuka ganin abin da ke faruwa, abinka da yaro. Ko da ta duba babu Zainab a ƙofar ɗakin, a zabure ta tashi domin ta leƙa. Ba ta nan kuma ba motar Muhammad. Idanu ta rinƙa zarewa kamar mahaukaciya. Bilki, kin ga babu Zainab a wurin nan, a wurin ko? Tare suka fita ne? Girgiza kai ta yi, ban lura ba Hajiya. Zargi ta shiga yi, ina Zainab ta shiga ne? Wannan rana ya zo min da rashin sa'a. Babu Zainab ba Mami. Waya ta ɗaga ta kira Muhammad da ya faka mota a gefen titi yana kukan nadamar abin da ya aikata wa Zainab bayan a gaban shi likita ya haɗa ya ba da sharuɗan a kula da ita. Ta ina ma zai fara neman Mami? Wayar shi da ke ruri ya maido da shi cikin hayyacin shi ya ɗago. Tafiya ka yi da matarka ko? Zuwa ina kuma Hajiya? Gidan ubanka, lalatacce kawai. Idan ba lafiya ba tafiya ka yi da ita ba, ina ta shiga? Ni ban sani ba domin nan na barta a gidan. Yana kaiwa nan ya kashe wayar gaba ɗaya ya shiga tashin hankali. Bilki na zaune cike da mamaki da tsoron Hajiya domin sai sambatu take kamar mahaukaciya. Har ta fara
Har ta fara zargin ko wani abin ne. To masu sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ni ce taku Umma Arfat.